Masu kallo da sauraron mu, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Fadar Sha'irai, wanda muke kawo muku daga waɗannan tagwayen tashoshi namu na Babullahi TV da kuma Zinatuddin TV. A karo na biyu a cikin wannan shiri, a sunana Nasir Matazu nake marhabantar mu a wannan shiri. A kamar yadda muka saba a cikin shirin, muna gayyatar sha'irai daga ko'ina a cikin wannan birni na Kano, kuma maza da mata, domin tattaunawa da su a cikin wannan shiri, domin kawo muku bayanai dangane da yadda suke gudanar da harkokinsu na yaban shugaba sallallahu alaihi wasallam. A wannan karo na biyu mun gayyato muku sha'irai mata, wanda kuma shi ma Allah ya rabauta mu da babban arziki, wanda muka faɗa babban gida, gidan Malam Bashir Dan Musa, inda za mu tattauna tare da iyalansa, kuma za ku gan mu tare kai tsaye, wanda ga mutum ta farko daga cikin su waɗanda za mu tattauna da su. A sai da muna miki barka da shigowa cikin wannan shiri.
Barka da na gode.
Da farko za mu so mu ji cikakken suna.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Naja'atu Bashir Ɗan Musa.
Na'am, kowa ya ji sunan a Saidi Malam Bashir Dan Musa, an san ba sabo ba ne. Yawwa, in akwai gaba da tsofaffi ma to a harkar yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam sun kai wannan matsayin. Dan a yau za mu kira su kakannin masu yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam. Tun kafin mu je ko ina, ni na san insha Allah mun yi babban kamu a cikin wannan shiri namu. A takaitaccen tarihi na rayuwa da kuma abin da aka sha gwagwarmaya na karatun addini.
Ni dai an haife ni a Aisami. Sannan na taso a can Aisamin, na yi makarantar firamare a can. Na yi islamiyya, na yi allo, na yi makarantar dare, na yi dala'ilu duk a can lungun Aisamin. Kafin mu taso mu dawo Ƙofar Waika. A nan ma mun ci gaba dai da islamiyyu. Muka yi sakandare a can har kawo yanzu, kuma dama tun lokacin ana dai yabon shugaban sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. To ai dama ku yabo ba sai an tambaye ku yaushe aka fara ba. Sai dai kawai in yi tambaya, yaushe aka fara zuwa studio aka rera kasida?
Zuwa studio? Ni to ni gaskiya zuwa studio na na farko daga makarantar islamiyya ne na fara shiga studio. Amma da mu gaskiya idan muka yi, tunda har makaranta mu kanmu muka buɗe a ƙofar gidanmu muke yi ta dala'ilu. To da nan sai dai muke yi, muna kuma ba wa yara mu ma. Sannan muna yi da kan namu, tunda ana yana haɗa mana maulidi a ƙofar gida da mambari da yara. Sai muke yi, amma kuma zuwa dai studio a islamiyya suna ba mu ƙasidu. Kuma sannan ma ana cewa tunda an ga muna gidan yabon za ana cewa mu rubuto mu kawo, sai a duba sai mu rinƙa ja har mu bayar ma a can islamiyya. In za a yi irin musabaƙa haka, ana cewa mu rubuto ƙasidu, a ba mu jigo mu yi sai a bayar. Kamar yadda mu ma da ake mana kenan.
Wato idan na fahimta, sai da har wasu ma ana rubuta mawa a ba su su je studio su rera.
Yi, alhamdulillah, muna yi tun a islamiyya ma har muka buɗe tamu a ƙofar gidan muna bayarwa har yanzu, alhamdulillah.
Lallai la ta yi kyau.
Tunda yanzu ko maulidi haka maƙota suke za su ce da Allah a yi musu ƙasidan maulidi.
Alhamdulillah.
Ana rubutawa.
Wato ga kuma ɗalibai dama ana tirenantar da su.
Muna lokacin muna gida.
Lallai an gina baya, alhamdulillah. To kuma yanzu a kamar sun kai kamar kasida guda nawa kasidun da kika buga a studio?
Wanda na buga?
Na'am.
Wanda muka buga gaskiya ba su da yawa dai, ba su fi 30 ba namu, sai kuma na islamiyya wannan kaga daban.
Eh, wato wanda suke suna islamiyya yawanci dama da jigon su yawanci dama da sunan islamiyyar yawanci ake yi.
Yawanci da sunan islamiyya.
Amma wannan naku?
Eh, wannan namu ne da muke
yi. Wanda za ku iya gabatarwa a gurin majalisi.
30 ba
Alhamdulillah, a guda 30 ai an buga da yawa.
Eh, amma har irin
Yanzu kamar ni yanzu ai da ƙyar na samu, ina jin in aka ƙirga ba su wuce guda uku wanda na buga. Ni ma ina dan kwaikwayon ku dai haka. Amma dai gaba ɗaya ina jin a lissafa ba su wuce guda uku ba.
To alhamdulillah, yanzu kamar ne ma yanzu idan na zance sai da rubuta min kasida, za a iya rubuta min?
A ba ai ko manya ne, ina nufin dai yara haka lokacin muna na gida dai.
Domin samu a ne dan zo in kwashi ni ma tawa falalar. To yanzu ya maganar zuwa majalisai kuma? Ana halartar majalisai irin kamar maulidi, dama shi wannan ba sai na yi tambaya cikinsa ba, amma dai kamar majalisi na biki ko suna akan halarci majalisi?
Yanzu muna zuwa, alhamdulillah muna fita.
Alhamdulillah. To kuma ina maganar ƙungiyoyi na sha'irai?
Ƙungiyoyi gaskiya mu eh to mu da ke gaskiya ba mu fiye ƙungiyoyi ba. Muna dai cikin sha'iran Annabi. Sai wata da'irar mutum muna Islamiyya Banatul Mustafa.
Na'am.
Shikenan ina ga sai shikenan ina gaskiya mu da ke ba mu fiye, amma dai duk kowa muna tare da shi ana zaune lafiya.
Harkar eh, amma ai to ina zancen wata ƙungiya da na sani ta 'ya'yan sha'irai.
‘Ya'yan sha'irai, mantawa ne na sha'afa, i wannan ai ta cikin gida ce, muna ciki.
Yawwa, in ce to 'ya'yan sha'irai. Yawwa, in ce babu ciki, yawwa na ce.
Muna ciki.
To alhamdulillah, yanzu domin a tabbatar da cewa yau muna tare da zuri'ar Malam Bashir Dan Musa, wace kasida za ki kawo mun ko da baiti daga 1 zuwa 10,000 yanzu domin a tabbatar da cewa eh lallai fa an yan gado ɗin ne?
To, ni zan yi?
Insha Allah ki rera mu.
Sallu ala nabiyil karim.
Sallallahu alaihi wasallam.
To bismillah rabbana, na yi nufin zan yi yabo, zan yaban almusdafa, Allah buɗan sadari, ka ƙara hasken kalbi bi jahi sayyidil war aya ayyuhal ikwani. Ya masoya daha, na kira a gare ku, banda kai bara gurbi mai ƙazamar kalma, ayyuhal ikwani. Miya ban manzanmu domin shi aka yi mu, dole ne mu yabe shi, ɗahani ya fi ni, kai ma ya fi ka, baya shi a halitta, babu mai matsayinsa, dole mu buɗe murya mu waƙe sayyidul wara.
Salli ala khairil wara waghfir lana ya rabbana bijahi sayyidil wara.
Faghfir lana ya rabbana bijahi.
A lallai alhamdulillah. Sai da gashi ku uku muka gayyata a cikin wannan shiri namu. A cikin ku uku, ke ce ta nawa a cikin waɗannan ko duk ƙannenki ne?
Ni ce ta farko, eh, duk ƙannena ne.
Alhamdulillah. Yanzu a ƴaƴan malam waɗanda sun taɓa zuwa, don ba zan ce su wa suke na san kowa ma na yi, amma mutum nawa ne wanda sun taɓa zuwa studio sun dare da kasida, ko kuma mutum nawa ne waɗanda ba su taɓa zuwa studio sun dare da kasida ba?
Taɓa zuwa. A mu gaba ɗayan mu mu 10 ne, kuma duk mun taɓa zuwa studio mun yi ƙasida.
Alhamdulillah. Lallai alhamdulillah, lallai bai ta kyau. An yi gini mai kyau, mu ma muka nasa kuma balantana gida. A sai da akwai tambaya da ya kamata in yi wadda na ɗan manta da ita. Shi ne kamar yanzu tasowarku, tunda kusan duk sauran su ne ƙannenki a waɗanda kuka zo. Ya alaƙar ku da malam take? Ma'ana in na ce irin alaƙa ta uba da 'ya'yansa, yaya?
To, alaƙa tsakaninmu da mahaifinmu mu alaƙa ce mai kyau. Tunda mu muka taso mu mata mu ne a farko. To yana jan mu a jiki, yana ɗora mu a harkar yabo, tunda da ba ma ya barin mu mu fita, tunda mu a matsayin mu na mata ne.
Mata.
Ya ga muna dai rubuta ƙasidun, sai yake ya fi so dai mu yi a gida ɗin, ya ce mu buɗe makaranta, wannan ɗin ya ishe mu. Tunda irin dai kariya haka, tunda mu mata ne ba za a sake mu ko ina mu dinga fita ba. Don gaskiya sai daga bayan nan ne ma sannan ya yadda ya gamsu muka fara fita ɗin.
Na'am.
Lafiya ƙalau muke zaune da shi, don mu muna ganin ba wanda ya dace ma mahaifi kamar mu.
Alhamdulillah, haka ake fata. Kuma na san malam ba zai rasa baƙi yawanci akai-akai. Kuma yawanci ku mata ku ake samu a gida, wataran malam yana wajen majalisi, wani lokacin ma an bar garin ko an bar ƙasar. Ya yanayin yadda ake karɓar baƙi a gidan?
To ai da ke kaga tun muna ƙananu muka taso kusan kullum gidan a cike yake. Musamman ma aka ce da Shine zaka ga baƙi ma ba a san su ba daga gari gari su zo su kwana. Lokacin ma duniya tana kwance, ba shi kansa bai taɓa ganin su ba, za su ce su masoya ne an zo ziyara. An saba da su tun muna yara muke ganin su, kuma har yanzu zaka ga ba a rabo da zuwa ziyara, banda masu zuwa sallama na waje.
Za ki iya tuna wasu garuruwa musamman na nesa waɗanda kika san baƙi suna yawan zuwa wajen malam daga irin waɗannan garuruwa?
Gaskiya kaga ana zuwa daga Sokoto, Zaria, Kaduna, Birnin Kebbi, har daga wannan Macuta ana zuwa ziyara.
Alhamdulillahi. Masha Allah.
Daga Ghana duk ana zuwa.
Masha Allah. Sai da mun gode ƙwarai da gaske. Za mu gayyaci sauran 'yan uwan naki domin su ma mu tattauna insha Allah.
Masha Allah, na gode.
Muna godiya da lokaci da aka ba mu.
Ma na gode.
Masu kallo da sauraron mu, kamar yadda sanarwa ta gabata, baƙin namu su uku ne, wanda duka zuri'a ne ta Malam Bashir Dan Musa, wanda gashi za mu je ga baƙuwa ta biyu a cikin shirin. Sai da muna muke barka da shigowa wannan shirin.
Barka dai.
Da farko za mu so mu ji suna.
Assalamu alaikum warahmatullah. Sunana Hauwa'u Bashir Ɗan Musa.
Na'am, sai da menene takaitaccen tarihi na rayuwa, musamman faɗi tashi da aka sha na harkokin karatu na addini musamman?
To, an haife ni a unguwar Aisami, Gwale Local Government. Na yi makarantar Islamiyya, na yi makarantar allo firamare, makarantar dare, Islamiyya, gashi nan dai masha Allah.
Alhamdulillah. Sai da ke kuma tambayar da ya kamata na yi miki. Duk da sai da Najatu ta ɗan fara yin gayauna a cikin tambayar, shine ya yanayin tsarin fitar ku zuwa gurin majalisai?
Kamar
Tunda ai ta faɗa min cewa yanzu daga baya dai malam ya ba da dama ana ɗan zuwa majalisai.
Muna fita.
To amma ya yanayin fitar, ma'ana ana iya fita kamar a ce tun safe ba za a dawo ba ƙila sai dare, ko kuma a'a da yamma ake fita sai wani yanki ne, a'a ko kuma da an fita la'asar an dawo gida, ko kuma magariba an dawo gida, yanayin tsarin fitar?
Eh, muna fita. Eh, to gaskiya saboda yanayin tarukan duk sun fi karkata zuwa yamma.
Na'am.
Haka daga azahar dai zuwa yamma, abin da ya magariba dai insha Allahu. An yi abin da aka yi sai a koma gida. In dai ba yanayi ne na maulidi ka je ka tarar da layi haka mutane. Amma in dai fita ce ta kai kaɗai, kafin magariba ma ka koma gida.
Kamar maulidai. Yanzu idan na gayyace ku maulidi, ana halartar maulidi zuwa wasu garuruwa ma ba cikin garin Kano ba?
Eh, mun taɓa halarta.
An taɓa halarta ko ana zuwa? In aka ce an taɓa, kila bai fi sau ɗaya ko sau biyu ba.
A'a, muna halartar maulidai, amma musamman dai na cikin gari gaskiya.
Eh, da yawa na fahimta dai su na wajen gari ba a fiya wannan sosai ba.
Eh, gaskiya Tukunna dai.
Sau nawa kika taɓa shiga kasida a studio kika rera kasida?
Gaskiya ba zan tuna sau nawa ba ne gaskiya.
Na da yawa.
Ba laifi.
Dan dama kasidan ina tunanin an sun kai guda wajen 10,000 wanda aka buga.
Kai. Haba dai.
Amma akwai kasida da kika rera naki wanda ke kaɗai ce kawai a muryarki ga kasidar gaba?
Eh, da akwai.
Sun kai kamar guda nawa?
To, akwai dai na islamiyya haka, akwai kuma wanda namu ne na gida.
Na'am.
Kowa ya yi shi kaɗai haka a muryar shi. Ba za dai su fi irin guda biyar ko shida ba, tunda gaba ɗaya tare muke yi ƙasida.
Eh. So yanzu a zan so ki min baiti daga guda ɗaya zuwa 20,000 dai hakan nan dai. Yawwa, wanda kasida wadda kika taɓa rerawa taki. Zan so ki min baituka haka.
Sallu ala nabiyil karim.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sayyidatin nisa al'alamin na Fatima diyar shugaba. Ya mai sama kai kake a ko'ina, kuma kai ka buwa ya kalukuna. Rabbi ga mu gaban ka mun tsuguna, ka cika zuciya da san shugaba. Ka nufe ni na waƙe mai kyan hali, na Fatima diyar shugaba. Dubbai na salatuka rabbana ninka a gurinsa ya bibana. Ali da sahabbansa shugaba, shirafa 'ya'yan gidan Fadima sun yi dacen samun uwa kamar Nana Fadima diyar shugaba.
Gaskiya sai da aiki ma kina ba ɗalibai kasida su buga ko?
Eh, ana bayarwa.
To gaskiya zan zo a bani wannan kasida in buga.
To shi kenan.
Wannan salo na kasida sai da mai ratsa zuciya haka. Gaskiya dai zan zo ni ma bani je studio nan in ɗan rera. Dama dai ɗazu na ce ina jin gaban guda uku ne dai ko ma biyu ne wanda ta bugawa. To ina jin za ta zama ta huɗu. Sai da akwai kasidu waɗanda aka gada na mai gida, na ce Malam Bashir ɗan Musa kenan, babanmu.
Ai sai dai ko
Baiti ne za ki iya kawo mana shi ma a cikin kasidarsa? A jere shi ma zan so ki ɗan kawo baituka masu yawa.
Bismillahirrahmani, na roƙi Allah rahamani, kullum na yo sabon launi, na yabo gurin mai ƙur'ani, a ranar ƙiyama ya san da ni. Ya Mahamudu masoyina, ya musu ɗafa baban nana, roƙo nake gunka na biyuna.
Sallallahu alaihi wasallam. Allah. Wato sai da dai kasidar ta shigar da ita wani yanayi sosai. To alhamdulillah, lallai ai daga ji babu tambaya an san 'yan gadon ne. Masu kallo da sauraron mu, kamar dai yadda kuke kallon mu a wannan shiri na Fadar Sha'irai, yau muna tare da zuri'a ta Malam Bashir Ɗan Musa, wanda yake kaka a cikin sha'irai masu yaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, musamman a wannan ƙarni, wanda kowa ya ga irin zubi na ƙasidun da su a karan kansu suke gabatarwa, wanda kai ka san a lallai an samu kyakkyawan gini, baya ta yi kyau. Alhamdulillahi, sai da muna godiya ƙwarai da gaske da ba mu lokaci da aka yi aka shigo wannan shiri mai albarka.
Na gode sosai.
Menene fatanki ga masoyan, tun daga masoya na shi malam kansa har zuwa kan zuri'arsa? Menene fatanki ga masoya?
To muna musu fatan alkhairi, kuma muna musu godiya da irin nuna soyayya da suke wa mahaifinmu da mu kanmu.
Sai da mun gode ƙwarai da gaske. Za mu koma ga ita ma ɗaya 'yar uwar taku domin ita ma mu ji daga bakinta insha Allahu. Muna godiya ƙwarai da gaske.
Ita ma na gode.
Masu kallo da sauraro, yanzu za mu je dandali domin mu kalli yadda waɗannan baƙi namu suke gabatar da ƙasida, domin mu kalli ƙasida da suka gabatar mana dandali, sai kuma mu dawo mu ɗora da ita ɗaya baƙuwar cikon ta ukun a cikin nasu insha Allahu. Ni da ku mu je mu kalli wannan ƙasida.
Manyan gunkina na bautar su sun karushe, ruwan wata ƙorama ta bautar su ya disashe, duk wata hanya ta ƙarya sannan ta toshe da zuwan ka Rasulallah. Ya shugabana Aminillah, ya shugabana Habibullah, ya shugabana Muhammad Rasulallah, ya shugabana, ya Allah.
Barkanmu da dawowa. Sai da muna miki barka da shigowa wannan shiri.
Na gode.
Da farko za mu so mu ji cikakken suna ke ma.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Amina Bashir Ɗan Musa.
Takaitaccen tarihi na rayuwa, musamman ta karatun addini.
Okay, to mun taso dai, tun tasowar mu an saka mu a makarantar allo, sannan mun yi makarantar magariba da la'ilu, sannan muna zuwa makarantar dare, sannan islamiyya da yamma bayan mun taso daga makarantar boko. To yanzu dai cikin ikon Allah na kammala NCE ɗina.
Alhamdulillah. Kamar makarantun islamiyya, za ki iya tuna min sunayen wasu daga cikin sunayen makarantun islamiyya?
Eh, makarantar islamiyyar da muka yi akwai Najayi Sanin Kwano Islamiyya Aisami. A unguwar Aisami.
Wato ke ma dai idan na fahimta a unguwar Aisami ɗin kika taso.
Eh, a nan muka taso.
Wannan makarantar wadda na san har tafsirin Qur'ani yana karantarwa wannan makarantar. Na san yanzu mu fassara ce ke yanzu a ce kenan. Na san na zuba Qur'ani na fassara man zaki. To balantana hadisai. To alhamdulillah, idan na waiwayi ɓangaren yabo wanda dama shi aka gada jini da tsoka. Kasida nawa kika taɓa bugawa?
Alhamdulillah, gaskiya mun buga ƙasida ba laifi, an buga da ɗan dama. Eh, da dama.
Wanda kika buga da kanki, akwai wanda kin taɓa rerawa da muryar ki ke kaɗai tun daga farko har ƙarshe?
Eh, akwai wata yayata tana rubuta ne kuma na hau na rera.
Yanzu misali ita Sayyida Naja'atu ta ce min tana rubutawa ɗalibai ƙasida ana rerawa.
Eh, sosai.
Ke ma haka?
A'a.
Ko dai dan karki bani ne yasa kike cewa a'a?
A'a wallahi malam ya
In dai ba za ki bani bane shikenan, sai ina da Naja'atu da Sayyida Hawwa sun ce za su bani. In ke ba za ki bani ba shikenan.
Gaskiya ni ma dai suna yi suna bani ina hawa.
In na haɗa da nasu guda biyu da guda uku da wanda nake so sun kai guda biyar kenan.
Ai ko dai.
Ki samu da ke ma dai ki bani dai sai su zama sun zama shida kenan. Guda uku dama rubutu na, guda uku rubutun sun zama shida ne, ke ma sai ki bani ɗaya.
Haka dai sai.
To alhamdulillah, yanzu daga cikin ƙasidun da kuka taɓa rerawa, wacce za ki rera min yanzu in ji irin baiti 15,000 ɗin nan haka?
To. Sallu ala nabiyil karim.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ruhin jikin tsokar ma'aiki, raina fansa gare ki, ya saida ni ina son ki. Bismillah Allah ka buwaya, komai na mulkin ka ba shi ɓuya, ka taimake ni ka buɗan hanya, in yi yabo da ladabi da biyayya ga sayyida tsokar ma'aiki, ke na riƙa, ke nake yabawa, ke na fi so, shugabar kyawawa, gidanki na zo na zama baiwa, kimin maraba yar Qurayshawa, ki ce na zauna yar ma'aiki.
Sallallahu alaihi wasallam. Wato dai idan na fahimta, gidan nan shi ma dai gidan Sayyida Fadima ne.
A sosai.
Domin Sayyida Hawwa'u ta gabatar mun da ƙasidar Sayyida Fadima, kuma yanzu ga kike ma haka.
Eh ka dai kam gidanta ne.
Gaskiya madalla da wannan zubi. Na san mai kallo da sauraro zai so ya san wai 'ya'yan Malam Bashir Ɗan Musa su nawa ne?
Su 10 ne.
Mutum 10.
Su 10.
Maza nawa, mata nawa?
Maza shida, mata huɗu.
Alhamdulillah. Kuma har yanzu duk da gashi girma ya kama su, malam yana fita majalisi irin yadda na sani da ana yi ɗin nan?
Gaskiya yana fita majalisi yayi yanzu. Yana fita.
Daga cikin 'ya'yan malam, su wane ne waɗanda yake tafiya da su majalisi?
Ok, akwai Kalamun Layi Musa.
Na'am.
To gaskiya ko cikin gari ko wajen gari in dai ka gan shi to za ka gan shi tare da shi. Ko ina dai gaskiya tare ke zuwa da Kalamun Layi. Amma duka sauran ma duk suna bin shi, amma dai shine dai koyaushe dai.
Shine dai koyaushe ana tare da shi.
Yawwa, za ka gan shi tare da shi.
Kalamun Lahi kamar shine ɗa na nawa a cikin 'ya'yan malam?
Shine ɗa na biyar.
Na'am.
Shine na biyar.
To waye ko wace ce babba gaba ɗaya yanzu a 'ya'yan malam?
Naja'atu ita ce babba.
Sai da ita ce gaba ɗaya babba.
Ita ce babba.
Masha Allahu. Lallai yanzu ga malam an bar baya ta yi kyau. An ɗora daga inda aka tsaya.
Alhamdulillah.
To yanzu da za a ce ki zo ki wakilci malam gurin majalisi, za ki iya gabatar da ƙasida irin yadda malam yake? Kin san su yawanci iyayenmu ko kakanninmu sha'irai na da, za ki ga akwai ƙasidu da suke ɗaukowa da an gama wannan waccan za a ɗora, da an gama wannan masu buga bandiri ma sun riga sun saba da wannan, kawai sun san da an gama wannan to kawai za a juya kiɗan waccan ne. Yanzu in na ce za a misali a ce ki wakilci malam, za ki iya jero ƙasidu irin yadda malam ke jero?
Za mu iya ɗan ƙoƙartawa.
To yanzu ki samu wata daga cikin ƙasidun malam, ki kawo mun baiti 300 a cikinta.
Sallu ala nabiyil karim.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shugaban manzanni ɗan Amina ɗan Abdullah, ya ɗan Abdullah, begenka ba zan daina ba. Bismillah Rabba, Ubangijin da shi na ka duba, shi ke biyan buƙatuna Allah ƙanƙana na har ma babba. Kuma in ka kira shi ba za ya ƙi amsa maka ba. Sau dubu ka kira shi ba za ya ƙi amsa maka ba. Ni roƙo gun Allah Rabba, ya Allah Rabba ya kare mu sharrukan mai gaba. Duka abin da muke yi, to mu yi shi domin Allah. Yabo da muke yi, mu fuskanci manzon Allah. Mu tsarkake aikin sakamakon yana gun Allah. Mu girmama juna, mu yi koyi da manzon Allah. Allah hana mu yin makirci, ko ba za mu kwanda kwabo ba. Mai yabo da mai ji, dukkanmu mu ƙaunata Allah. Mu tsarkake bigire na yabo ga manzon Allah. Mi shiga ta kamala, mi girmama manzon Allah. Kar mu zubar da mutuncin yabo ga ma'aikin Allah. Mu tsaya ga ma'aiki, komai ba za mu rasa ba.
Gaskiya ne. Ka wato daga jin zubin kuma an san ƙasidar to ba me yake da suna ba ƙaramin hannu ba ne ba. Na'am, sai da a kasancewar gashi an taso a babban gida wanda yake tsatso ne na yaban ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Iya zamana da ku nan gurin kawai ya haska min irin tarbiyya da aka samu a wannan gida. Me za ki faɗa na jan hankali ga sha'irai masu tasowa, musamman ɓangaren ku mata, wajen kula da mutunci yayin zuwa da gabatar da ƙasidu na yaban shugaba sallallahu alaihi wasallam a gurin majalisai Sauran gurare.
In dai jan hankalin da zan wa 'yan uwana mata, musamman da matasan masu shigowa cikin lamarin yabon shugaba sallallahu alaihi wasallam, to ina jan hankalinmu baki ɗaya da mu riƙe mutuncinmu. Shine babban abin da za mu fara yi, mu riƙe mutuncinmu, mu san cewa mu mata ne, Allah ya mana gata, Allah ya ba mu daraja, to mu riƙe wannan darajar da Allah ya ba mu.
Gaskiya ne. Alhamdulillah, sai da muna godiya ƙwarai da gaske, kuma a miƙa mana gaisuwa gurin malam idan aka koma.
Insha Allah zai zo, mun gode.
Da alfarma da aka yi mana ma mu samu tattaunawar da ku ita kaɗai mun gode da ita. Muna kuma godiya, Allah ya saka da alkhairi.
Amin,
Da fatan idan muka kuma aika katin gayyata wani lokacin za a amsa mana cikin girmamawa kamar yadda aka yi mana a yanzu.
Insha Allah.
Muna godiya, sai a yi sallama da masu kallo da sauraron mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina kowa fatan alkhairi.
A madadin dukkan waɗanda suka tallafa wajen gudanuwar wannan shiri ya zo muku rangarɗau kamar yadda kuka gan shi. Saidi Adam Ambasada shi ne wanda yake kula da ɓangaren kyamara. Akwai Malam Aminu Mukutar wanda shi ma yake kula mana da ɓangaren haske. Sai injiniya da yake kula mana ɓangaren janareto, a Malam Aminu Umar shi ma, da dukkan masu ba da gudunmawa a waɗannan tashoshi na Babullahi TV da Zinatuddin TV. Ni da na shirya na gabatar, Nasiru Matazu, nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.